Mutane da yawa suna ta tambayan wai me za mu ce ne akan wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a lura da yanayin da mu maganan mu take ko da yaushe, ba mu cika son mu ƙara fetur akan wutar da take ƙona mu ba. Don haka farkon abin da ya kamata mu yi wa junanmu in muna son mu magance masu irin wannan rashin mutuncin, to shine mu yi ƙoƙari mu kame bakunan marasa kunyan cikinmu.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa biyu, babar shi da baban shi kenan. Sai sahabbansa suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi mutum ya la'anci iyayensa biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce ta hanyar ya la'anci mahaifin wani. To shi kuma wancan ɗin wajen ramawa sai ya zagi, sai ya la'anci iyayensa guda biyu. Ai kaga yana faruwa, mutum ya zagi baban wani, shi kuma wancan ɗin ya ƙudunduma wa baban shi da babar shi ashar. Shi ne ma Bahaushe ya ɗauki wannan yanayi ya yi karin magana, ya ce ɗan kuka mai jawo wa mai uwa jifa, ko ba haka ba ne? Kenan wannan ya nuna kenan idan muna so addininmu ya yi mutunci, to dole mu mutunta addinin wasu. Kuma wannan ƙarare zo a cikin Alƙur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan? Saboda haka idan muna so mu magance cin zarafi da ake wa addininmu, to dole ne sai mun yi ƙoƙari mun hana namu su dinga tsokanowa. Idan muna so mu yi haka kuwa, to sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in aka wulaƙanta Alƙur'ani, in aka zagi Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani ya zagi addininsu ta hanyar ya ci mutuncin littafinsu, ko ya ci mutuncin annabinsu, ko ya ci mutuncin mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi. To idan mun yi wannan, to mun magance mataki na ɗaya, saura na biyu. Mataki na biyu shine mu gane cewa idan baka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Amma an sha yi, mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi birge, ya yi kaza da kaza. Amma kuma wannan ita ce muke so mu cimma? Wannan shine burin da muke so mu cimma? So muke kawai yau a zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zo mu ce ba za mu yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, maganar ta mutu a nan? Ko so muke mu datse kada a yi na gaba? To da haka in muna so ya zama a datse kar a yi na gaba, to waɗannan hargowa ba su ne mafita ba. Mu nemi hanyoyin da zai zama lallai sananniyar doka ce a ƙasa, duk wanda ya zagi addinin wani a hukunta shi a dokar da muka yadda da ita a ƙasa. Ina fata ana fahimta. Yanzu idan da za mu iya samar da doka a ƙasar nan wacce za ta ce duk wanda ya zagi wani annabi, to ga hukuncinsa. Duk wanda ya zagi wani littafin da aka ce Allah ne ya saukar, ga hukuncinsa. Duk wanda ya zagi mahalicci, ga hukuncinsa. To ya zama dokar ƙasarmu, saboda haka za a iya yi mana hukunci a kai. Kuma ba lallai sai mun samu abin da muke so tashi ɗaya ba. Haka ake zaman duniya fa. Allah ya sa mun dace. Madda doka a ƙasar nan wacce za ta ce duk wanda ya zagi wani annabi, to ga hukuncinsa. Duk wanda ya zagi wani littafin da aka ce Allah ne ya saukar, ga hukuncinsa. Duk wanda ya zagi mahalicci, ga hukuncinsa. To ya zama dokar ƙasarmu, saboda haka za a iya yi mana hukunci a kai. Kuma ba lallai sai mun samu abin da muke so tashi ɗaya ba. Haka ake zaman duniya fa. Allah ya sa mun dace.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.